Masu kallon sauran mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na Idon Mikiya, wanda ke zo muku daga nan gidan talabijin da Farin Wata da kuma gidajen rediyon Vision FM. Shirin Idon Mikiya shirin ne da manema labaru da ma'aikata na kafofin watsa labarai, a waɗansu lokuta ma ƙwararru akan fannoni daban-daban, kan yi bita da sharhi akan muhimman abubuwan da ke faruwa a cikin Najeriya da ma ƙasashen ƙetare. Haka kuma shirin Idon Mikiya shiri ne da kan yi fashin baki ko tsokaci domin ƙara haske ko ƙara ilmantar da masu kallon mu ko sauraron mu akan muhimman labaran da suke ji a rediyo ko suke kallo a talabijin ko ma suke karantawa a jaridu. Yau a shirin na Idon Mikiya da ni Umar Faruk Musa zan gabatar, muna tare da Malam Nasiru Zaharuddin, tsohon shugaban ƙungiyar 'yan jaridu ta Najeriya, sai Aminu Dahiru na gidan talabijin na Farin Wata, da kuma Shu'aibu Mungaji, shi ma na nan gidan talabijin na Farin Wata. Shugaba Muhammadu Buhari ya yi wata ganawa ta cin abincin dare tsakanin shi da 'yan majalisun Najeriya baki ɗaya, wato 'yan majalisar wakilai da kuma 'yan majalisar dattawa. Wannan ganawar, shugaba Buhari ya yi amfani da damar wurin jinjinawa da godiya ga 'yan majalisa akan irin goyon bayan da suka bashi, sannan kuma ya nuna damuwarsa akan matsalolin tsaro da ke ci gaba da haddabar al'ummar Najeriya. Masu sata akwatunan zaɓe za su ɗanɗana kuɗa su, saboda majalisar ƙasa ta yi dokar da za a tabbatar da waɗanda suka tafka wannan laifin sun ƙarasa a gidan yari, amma ba a ji mataki ko irin wannan dokar da 'yan majalisar suka yi ko za su yi wadda za ta shafi masu satin mutane ko yi ma tsarin tsaro na Najeriya zagon ƙasa ba. Masu neman raba Najeriya da 'yanta kansu suna ci gaba da ƙara ƙarfi bayan da gwamnatin tarayyar Najeriya ta murƙushe Nnamdi Kanu, kuma tana neman Sunday Igboho ruwa a jallo, wanda ake ganin cewa ya ma arce daga Najeriya a ƙoƙarin da yake yi na ɓoye jami'an tsaro na farin kaya, wato DSS, da ke neman su cafko shi. Waɗannan su ne jerin abubuwan da za mu yi tsokaci a kansu a shirin na Idon Mikiya. Amma yanzu mu fara magana wannan taro ko liyafar cin abincin dare da shugaba Muhammadu Buhari ya yi da 'yan majalisar ƙasa, inda ya nuna godiyarsa akan haɗin kan da suka ba da domin fitar da Najeriya cikin ƙangi na lalurori, bisa ga amincewa da duk bukatun da shugaban ya miƙa masu, kamar dai da suka yi alkawari tun farko cewa za su ba da irin wannan haɗin kan. Malam Nasiru, wannan taro kana ganin shina da muhimmanci akan matsalolin da ƙasa ke fuskanta a yanzu, ko kuwa a'a, ci gaba da neman haɗin kan 'yan majalisar babban mataki ne ga gwamnatin shugaba Buhari, domin in ba da amincewarsu ba duk wani buri ma da yake so ya kawo ko ya cimma a Najeriya ba lallai ne ya yi tasiri ko nasara ba?
Wato haɗin kai da 'yan majalisa kamar yadda ya nema yanzu yana da kyau, amma ai ba aikinsu ne su haɗa kai da shugaban ƙasa ba. Za su iya haɗa kai, ba a ce su yi wa shugaban ƙasa zagon ƙasa ba, amma aikinsu ba wato aiki ne na kamar ministocin Buhari ba. Yadda 'yan majalisar Najeriya suke yanzu, kana ganin su ne kamar wasu ministoci ne na Buhari. Ku yi kaza mun yi, ku bar kaza mun bari. Wanda abin da ya sa aka zaɓe shi shine su tsefe, su tace, su ga irin abubuwan da suka yarda a yi a majalisa shi gwamnati take yi, ba abin da gwamnati take yi ba kenan. Domin me? Domin kaga akwai abubuwa da yawa da suke faruwa a ƙasar nan, kuma idan dai mutanen nan da aka zaɓo, an yi kiransu 'yan majalisa, suna wakiltar mutanen Najeriya ne, to ba sa gaya wa gwamnati gaskiya, ba sa gaya Buhari gaskiya kan abubuwan da gwamnatinsa take yi yanzu. Domin dukkan abubuwan sun sukurkuce. Harkar tsaron nan sun sani su da kansu, an sha nanatawa cewa an ba da kuɗaɗe, kuma kuɗaɗen nan ba Buhari ne ke ɗauka daga ofishinsa ya ba waɗannan ma'aikatan tsaro ba, sai an bi da waɗannan kuɗaɗe ta hanyar majalisa, sun tantance su, sun duba, sun ga me ya kamata a yi da su, sannan su amince. Kuma idan sun amince ba fa shikenan ba, a'a, ya kamata a ce in sun amince za a sai kusa kaza ko jirgi kaza ko bindiga kaza, su bi su tabbatar cewa an sai waɗannan abubuwan. To a nan 'Yan majalisar suka gaza. Sun gaza ne saboda ana raba daidai da su kamar yadda mutane suke zargi, ko kuwa a'a sun gaza ne saboda tsoron kujerarsu ko kuma tsoron kada a musu wani abu da zai jawo a cire su daga inda suke. To waɗannan su ne abubuwan da 'yan majalisa ya kamata su duba. A duk duniya ba irin wannan abubuwan tsakanin 'yan majalisa da su masu gudanarwa.
To amma abin da
Ana koren ganye tsakanin majalisa da masu gudanar da ita. A wasu ƙasashen da aka ci gaba, Umaru, za ka ga 'yan majalisa daga majalisar da tafi rinjaye ma ko jam'iyyar da tafi rinjaye a majalisa kuma su ne da gwamnati, za ka ga ana ja'in ja da su da gwamnatin, wanda ta haka ne kawai su al'umma da suka zaɓe su za su ci moriyar zaɓen da suka yi musu.
To amma Malam Nasiru, wannan ja'in jan da akan samu tsakanin ɓangarorin gwamnati ko na majalisar dokoki, ana ganin shi ke kawo cikas a Najeriya. Idan ƙasashen gaba an yi haka ana ci gaba sau da wayewar kai da sanin madafar aiki da sauransu. A nan Najeriya ana misali ana ganin idan ana haka kamar ƙasa ba za ta ci gaba, saboda shi shugaba ba zai so a ce ana taka mashi birki, ko kuma 'yan majalisa a ce su ma suna yin wani abu da zai saba wato haɗin kai ko goyon baya ga gwamnati, wadda ana ganin ba da goyon bayan nan shi zai sanya ta yi nasarar aiwatar da manufofinta. Kamar in aka auna da abin da ya faru a majalisar baya ƙarƙashin jagorancin Bukola Saraki, an ga kamar takon saka da ja'in ja bai haifar wa ƙasar ɗa mai ido ba.
Ya haifar ƙasar ɗa mai ido saboda irin batutuwan da suka gudanar a waccan majalisar ya fi wanda ake gudanarwa yanzu. Irin ci gaban da aka samu duk da wannan ja'in ja da taɓin zaza da aka ta yi tsakaninsu da Bukola Saraki da rashin jituwar, an shigar da wato bukatu da yawa, kuma an yi majalisar ta yi abubuwa da yawa fiye da sauran majalisun da suka wuce ma. To kaga kuwa ba a ce ba su ce su yan amshin shata ba ne, kuma amshin shatan nan ba yi ma da kyau a ji ana faɗar amshin shata, ba dimokuraɗiyya ake a Najeriya ba kenan.
Aminu, tun da majalisar nan ta zo tana son ta barranta da abubuwan da majalisar da Bukola Saraki wa jagora, don ana ganin kamar shi ne zai kai ƙasar gaci. Amma Malam Nasiru yana ganin kamar irin wannan ja'in jan shi ne romo, shi ne kyan demokradiyya ma, shi zai sanya a sanya ɓangaren zartawa a sa mata ido a tabbatar ta yi abin da ke daidai. Amma wani hanzari ba gudu ba, idan ana zurara kuɗaɗe da yawa ɓangaren tsaro, kuma majalisar ne ita ke amincewa, kuma hakkinta ne ta sa ido a yi abin da ke daidai, ashe sai ma a daina kuka da shugaba Buhari cewa bai sa ido bai bincike, tun da su da ke da hurumi da hujja bisa ga doka ma ba su yi ba ko?
To magana gaskiya za mu iya cewa ita wannan majalisa akwai gazawa ta ɓangarori da dama, musamman ta tsayawa wato cin gashin kanta. Mun riga mun sani a tsari na gwamnati, inda tsarin da muke mu nan a Najeriya wato tsari ne na ɓangaren gwamnati guda uku. Majalisa tana cin gashin kanta ne a ɓangaren ta a matsayin ta na ɓangare mai zaman kansa, sannan ɓangaren zartarwa shi ma yana cin gashin kansa, sai kuma ɓangaren shari'a. To kuma ɓangaren majalisa a Najeriya wannan karan tun da farko dama da aka fara, 'yan Najeriya dama sun san cewa ba lallai ba ne wannan ɓangaren wato ya tsaya tsayin cin gashin kan nashi kuma ya tsaya yayi abin da ya kamata a matsayin na ɓangare mai cin gashin kansa, sakamakon kuwa yanayin yadda ma aka fara ma zaɓen shugabannin majalisar tun da farko. Idan ban manta ba, a wancan wato wa'adin da wanda ya riga ya wuce, an samu samun jituwa tsakanin ɓangaren zartarwa da kuma ɓangaren majalisa. Kuma duk yawanci rashin jituwan da ake samu akan abin da ya shafi yi wa ƙasa aiki ne ko kuma yin wasu dokoki wanda ke dan ɓangaren zartarwa take ganin wannan dokokin da majalisa take so ta yi bai mata ba, to aka ta samun wannan tada jijiyar wuya ko kuma wani tsari da ya shafi tafiyar da gwamnati. Kuma duk da hakan wancan majalisa da aka yi, wato majalisa ta takwas da ta shuɗe kenan, ba a taɓa samun majalisa wata yi dokoki masu yawa a ƙasa kamar wannan ba. Yanzu wannan majalisa ana magana ne kusan an sami shekaru 2 har da 'yan watanni, amma yawan dokoki da suka yi zuwa yanzu bai kai ko da rabin nawa abin da wancan majalisa ta yi ta shuɗe ba.
Amma dai akwai wasu dokokin da suka yi wanda wa'ancan majalisar ba ta ba, kamar na maganar sabuwar dokar na wadda za ta shafi hada-hadar albarkatun mai ta ƙasa. Ai doka ce da ta shekara kusan 10 wani abu ana yi ana yi, amma ba a ba sai wannan lokaci. Ba a ganin wannan ita ma babban nasara ce cewa dokokin da suka laƙe suka kange yanzu sun zo sun aiwatar da su?
Za a iya cewa babban nasara ce, Idan aka duba tun da su suka riga suka aiwatar. Amma dama babu yadda za a ce wata majalisa ta zo ba ta aiwatar da wata doka ko kuma ta aiwatar doka ta daɗe ba, kuma ta ƙirƙiro ta sabuwar doka ta aiwatar ba. Amma muna magana ne akan yawan dokokin da aka riga aka yi, wanda ke shine aiki kuma na majalisar. Wannan majalisa kusan za mu iya cewa suna da kyakkyawar alaka da ita ɓangaren zartawa, kuma su ko da abin da suke nunawa kenan, wanda ke kuma a tsari na demokuraɗiyya idan ɓangarori biyu suka haɗa kansu, to a ƙarshe fa al'ummar ƙasa su sani ba su ne za a cuta, domin ba lallai ba ne a dinga yi musu abubuwan da ya kamata a ce an yi musu. To wannan dai ina ganin akwai buƙatar cewa su kansu majalisa idan suna son al'ummar ƙasa su gamsu da yanayin suke tafiyar da tsarin su, to dole ne a dinga yin wasu dokoki wanda za su taɓa wato rayuwar al'ummar Najeriya, musamman ma wannan lokaci da ake fama da ƙalubalen tsaro. A yi dokoki waɗanda za a samar da wato wani hukunci mai tsanani ga waɗanda ake kamawa wajen garkuwa da mutane, ko kuma wasu wanda suke bayar da bayanai ne da za a wato za a dinga kawo ƙalubale ga sha'anin harkar tsaro. To wani abubuwa ne masu muhimmanci, ko kuma wasu za a samu wasu ayyuka waɗanda za su kawo ci gaba kamar samar da ayyukan yi. To irin dokoki masu muhimmanci irin wannan su ne aka buƙata, ba ko da yaushe wato majalisa ta dinga cewa duk wata da abu da ɓangaren zartawa ya nema za a amince saboda akwai kyakkyawar fahimta.
Mun gadi in za mu auna bisa ga skeli nasarori da fa'ida da iko da ƙarfi da kyan demokuraɗiyya tsakanin lokacin da majalisa ta takwas tana yin mu'amala da shugaba Buhari, wato lokacin da Bukola Saraki na shugaban majalisar dattawa, da yanzu da Ahmed Lawan ya karɓa, wanda kuma suka amince cewa za su haɗa kai da gwamnatin tarayya, wato ɓangaren zarta, domin a nan ne suke ganin za a yi wa ƙasa aiki ba ja in ja da gingimu da aka yi da tsohuwar majalisar ba. Wani kaga ya fi fa'ida ga al'ummar Najeriya, al'ummar ƙasa? Domin wannan taron cin abincin dare, liyafa dare da shugaba Buhari ya yi ne musamman don yana jin daɗi na mu'amala da haɗin kai da majalisar ƙasa take ba da wurin cimma burin nasarorin tsare-tsaren gwamnatinsa da yake gabatarwa ta hannun majalisa.
To Faruku, nasarori na majalisa da fa'idar dangantakarta da ɓangaren zartaswa yana kan dogara ne ga irin abin da wato 'yan ƙasa za su iya alfanu, za su iya amfana da shi da ta wannan dangantakar tasu. Akwai wata dangantaka tsakanin majalisa da ɓangaren zartaswa wadda su kaɗai za ta amfana, wato majalisar kawai za ta amfana. Kamar yanzu wannan dangantaka ta mai kyau da ke faruwa tsakanin shugaba Buhari da majalisun ƙasa ya fi amfana su majalisun bisa ga 'yan ƙasa. Kuma maganar ƙarfi, za mu ce wannan majalisa ta wannan ta tara wadda ta yanzu kenan ita ce majalisa wato wadda ta fi kowace rashin ƙarfi cikin majalisun da aka yi a baya. Dalili shine, bari mu fara da lokacin da majalisa ta rinka wato gurfanawa tana roƙo cewa a canza jami'an tsaro na ƙasa, wato shugabannin tsaro na ƙasa. Majalisa ke roƙo a canza fa, amma shugaban ƙasa ya yi kunnen uwar shegu. Cikin wai ana wannan haɗin kai, cikin sun yarda sun ma buga ƙirji cewa su 'yan amshin shata ne, amma suka nemi wannan alfarma saboda wa? Saboda 'yan ƙasa, saboda al'umman ƙasa. Suka gaya ma shugaban ƙasa a canza waɗannan shugabannin tsaro. Shugaban ƙasa ya kunne uwar shegu, sai da uwar bari ta koka sannan aka yi canjin. Kaga wannan ya nuna rashin ƙarfinsu da kuma dangantaka bata amfani talakawan ƙasa ba, don ana na ana kashe su, ana cin zarafinsu, majalisa na roƙon a yi canji, an ƙi canji. Mu sake dubawa 'yan kwanakin nan, 'yan majalisun nan sun san akwai matsalar tsaro Najeriya, sun san babu wani abu da zaka kawo ma talakan Najeriya yanzu ya ce maka ya gode irin ka samar masa da tsaro, amma suka yi banza da sha'anin tsaron, suka fita neman a tara mutane su ba da ra'ayinsu domin a yi canjin tsarin mulki na ƙasa. Babu laifin da tsarin mulki ya matalakan Najeriya. Wanda suka yi matalakan Najeriya laifi su ne shugaban ƙasa da 'yan majalisa da masu ruwa da tsaki wajen iya kawo tsaro wanda suka kasa canza tsarin mulki da can baya shekara 10 da suka wuce ko shekara 15 babu wannan matsalar tsaron, kalubalen tsaron babu shi, kuma tsarin mulkin nan shine ake amfani da shi. Saboda haka kenan ba tsarin mulki ne ya kawo matsalar tsaro yanzu ba.
Eh to, amma dai ana so a inganta kundin tsarin mulkin saboda waɗansu abubuwa tarnaƙi yake kawo wurin gudanar da mulkin. Don haka Ashe idan mulki bai gudana sosai akan tsari, tunda lokaci yana canja, bukatun ƙasa na canja tsakanin sanda aka yi wannan kundin tsarin mulki da yanzu, ai ina gan kamar akwai wajibci cewa a ɗauki magana da muhimmanci domin a kawo gyare-gyare a kundin ta yadda ƙasar za ta ƙara cin moriyar mulkin ƙasa, ba wai matsalar tsaro kawai sai in ta kau sannan ake cewa an ci gaba a cikin ƙasa ba.
Abubuwan da ake nema a canza a cikin tsarin mulkin Najeriya abubuwa ne har ila yau waɗanda ba don talaka ake yi ba. Da da gaskiya ne talakawa ake so su amfana da gyaran tsarin mulkin Najeriya, da an yi magana a kawo tsauraran dokoki a cusa cikin tsarin mulki wanda za su hana cin hanci da rashawa. Waɗanda ina maganar da shi shugaba Buhari ya yi ta nema shi ma, duba cikin wannan kyakkyawar dangantaka da ake faɗa fa, yake neman majalisa ta yi wata doka domin a ƙirƙiro kotuka na musamman waɗanda za su yi shari'u na cin hanci da rashawa a Najeriya. Amma 'yan majalisun suka ƙiya. Saboda me? Saboda ana zargin da yawa daga cikinsu akwai waɗanda ke a wuyansu zarge da shari'u na cin hanci da rashawa. Waɗansu su tsofaffin gononi ne, waɗansu su sun samu dukiyar haramun ta wasu wurare, ana shari'a da su a kotu. Don haka ba su son doka ta ƙwarai wadda za ta zarge mai cin hanci da rashawa a Najeriya. Suka ƙi yin wannan. Amma me ke faruwa yau? Doka ake ƙoƙarin a kawo ta zaɓe a Najeriya. Wannan doka da ake ƙoƙarin a kawo, wato a shigo da ci gaban zamani a cikin harkar zaɓe, ta kawo harkar kimiyya da fasaha a harkar zaɓe. Amma tun yaushe 'yan ƙasa ke roƙon gwamnatin Najeriya a shigo da kimiyya da fasaha cikin yaƙi da ta'addanci a Najeriya? Amma kaga an yi biris da wannan, ba wannan magana. Amma yanzu ana magana a shigo da kimiyya da fasaha a harkar zaɓe domin ita ta dame su. Kuma da aka yi maganar sai aka shigo da wani dungu: a shigo da kimiyya da fasaha, a yi zaɓe ta hanyar kimiyya, amma kada a tura sakamakon zaɓe a kimiyyance. In an yi zaɓe a kimiyya, sai a rubuta da hannu, sai a ɗauki akwati da takardu a je wajen tare ƙuri'u. Kaga ba cinya ba ƙafar baya. A yi zaɓe da kimiyya. Me yasa ba za a tura sakamakon zaɓen a kimiyya ba? Saboda ana son wanda zai je ya kai sakamakon zaɓen a tsaya cikin daji a yi canje-canjen nan dai da aka saba a wa talakawa kwage, a zaɓa musu abin da ba shi suka zaɓa ba. Kaga duk irin waɗannan abubuwa ne masu unhwani ga su masu mulki, ba masu amfani ga talaka ba. Shi kan talaka harkar tsaro ce ta dame shi, kuma yana nan cikin matsalar tsaro da matsalar talauci da fargaba da kallo ana cin zalinsa, bai iya yin komai.
Malam Nasiru, shugaba Buhari ya nuna maganar tsaron nan da yake ganawa da 'yan majalisa wurin liyafar nan ta dare, inda ya nuna ahininsa akan matsalar tsaron, cewa ita ce ma gadon bayan abun da ke hana a ci moriyar ayyuka na ƙwarai da gwamnatin tarayya ke yi wa al'ummar Najeriya. Me kake fata ko me kake tsammanin zai biyo bayan wannan ganawar, tunda an yi magana matsalar tsaron nan, bayan dai majalisa ta riga ta amince masa akan kusan naira miliyan 900,000 da ya nema a yi domin ɓangaren tsaro ya ƙara inganta? Kwalliya ko za ta biya kuɗin sabulu idan wannan maganganu da Mungadi ya faɗa yanzu ba su aka sanya a tabbatar an sa ido akan kuɗaɗen nan, kuma ba su zurare ta hanyar kwangiloli ba, kuma a ɗora ma kuɗaɗen akan turba ta yaƙi da ta'addancin, tun da babu bincike abubuwan da aka yi a baya da ya canza hafsoshin tsaron nan, ana cewa kuɗaɗen da aka tura ba a ga makaman da aka ce an so da su ba?
To idan shi shugaba Buhari da gaske yake yi, da yawa daga cikin su 'yan majalisa da mutanen da suka kewaye shi ana zargin ba da gaske suke yi ba. Domin inda da gaske suke yi, wannan magana da Sha'ibu Mungadi ya faɗa, don me wai koyaushe sai maganar zaɓe? Su wai ba su san irin mutanen da ake kashewa a Najeriya ba yanzu, musamman a arewacin Najeriya, arewa maso gabas, arewa maso yamma da kuma arewa ta tsakiya ma. A cewa kullum sai maganar zaɓe suke, idan babu mutanen nan wai ya za a yi zaɓen ne? Kaji ne da tumaki za su fito su yi zaɓe? Saboda haka Umaru, ya kamata a ce wannan magana ta tsaro ita ya kamata a ce an ba wa ƙarfi. Kaga yanzu irin mutanen da ake sacewa lokacin da za a yi zaɓe wancan karan, shi kansa Buhari me bai faɗa ba? Ice duk wanda aka kama ya saci akwati a harbe shi nan take, akwatin zaɓe fa. Amma ga mutane nan suna zuwa suna ɗauke 'yan makaranta 150, 90 su shiga daji da su, babu abin da ake musu. Har aikowa suke wai a ba su abinci da za a kai wa yaran a ciyar da su, kuma a ba su abincin ana ji ana gani a tafi a kai abincin nan inda suke. To kaga ba da gaske ake ba, domin idan da gwamnati da gaske take yi, to da an wa tufkar hanci tun ba yau ba.
Amin Ɗahiru, a dai lokacin da ake wannan maganganun da shugaban ƙasa akan haɗin kan da majalisa ke bashi da matsalar tsaro da ta azara a cikin Najeriya, na ga majalisa ta fara motsawa na ɗaukar mataki akan masu sata akwatunan zaɓe, inda majalisa ta yi ƙudurin cewa a ba su shekaru 7 ne a gida,
20 fa.
A ba su shekaru 20 a gidan yari duk wanda aka samu ko aka kama da sata akwatin zaɓe. Kana ganin wannan zai yi amfani a yaƙi da magudin zaɓe, ko kuwa a'a akwai waɗansu abubuwa ma da ya kamata a ƙara dubawa a kan wannan matsalar, tun da wasu suna ganin cewa matsalar tsaro ma ya kamata a yi tunanin yi mata dokoki irin waɗannan da aka yi wa sha'anin zaɓe? Amma mu tsaya akan maganar zaɓe a yanzu.
To idan muka ɗauki wannan doka da ita kanta majalisa wanda yake ta daɗe a zauren majalisa ana ta fama muhawara a kanta, sai yanzu ne ta nuna cewa ai wannan yin hukunci na shekaru 20 ɗin shine dacewa ga masu satar akwati. Wanda ke kuma mun sani tun a wancan karan ma lokacin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi wata magana har ta dinga kawo cece kuce a ƙasa, wasu na ganin kamar tamkar ya ba da hanyoyin ta za a dinga kashe mutane a lokacin zaɓe. Da nuna cewa duk wani wanda ya nemi zai ci satar akwati ya sani fa zai rasa rayuwarsa ne kawai.
Amma kuma shugaba Buhari ya ce duk wanda aka gani da bindiga ta AK-47 a cikin gari a harbe shi, in dai ba jami'in tsaro ba ne ko?
Wannan dama ita kusan za mu iya cewa ba wai sabuwar doka ba ce, dama hakan take. Kusan za mu ce a daɗa kamar jaddada wannan doka ne, domin babu wata dokar Najeriya bata ba mutumin da yake bai da hurumin wato ya ɗauki bindiga a kan da bindiga, musamman ma kamar irin AK-47 wacce take babbar bindiga ce wacce aka san cewa tana da ɗaya daga cikin bindigogi masu ƙarfi a ƙasa. Dama akwai wannan dokar tuntuni. To amma a daidai yanzu idan misali majalisa ce za ta ba da ƙarfi akan yin wannan doka ta yanke hukunci na shekaru 20 ga duk wanda aka samu ga satar akwati, ina ganin kusan majalisa kamar ta makaro. Ba wannan ne ya kamata a ce majalisa ta ba da ƙarfi a kai ba. Ya kamata a ce majalisa ta yi wata doka ne ta musamman wadda ke za a inganta a zamananta da shi tsarin zaɓen ma kansa, wanda yake idan ma ka saci akwati kai ka sani ma saci akwatin nan in ka sata kamar ka saci banza ne, ba abin da akwatin nan zai yi. Idan mutane suka can cewa sun saci akwati ko guda sun tafi da shi, wannan ba zai kawo tasgaro ko kuma ba zai kawo matsala ga sha'anin harkar zaɓen ba ma ba za ma su kai ga satar akwatin ba. To a yi wani tsari wanda yake tsarin zaɓen nan ya kasance idan an yi daga nan gurin ko daga kana gidanka ma za ka iya yin zaɓe. Mun ga yanayin da ƙasashe da suka ci gaba suke yin zaɓuɓɓukan su, wanda ke wanda ma baya Najeriya kana wata ƙasar za ka iya yin zaɓe kuma zaɓen ka zai kuma za a irga ƙuri'a ka. To ya kamata a ce zuwa yanzu Najeriya majalisa an mai da hankali ta da shi kan zaɓen zai koma wanda yake ba ma sai an dinga wato amfani da hanyoyin satar akwati ne sannan za a dinga yin magudin zaɓe ba. To a mai da shi da yake kowa zai bi tsarin da zamani ya zo da zamani zai kuma ba da inganci, maimakon a ce wai za a bai da hankali akan yin wata doka ta shekaru 20 ga duk wanda aka samu sata akwati.
Mun gane wannan dokar zaɓe da ingancinta ko bukatun da 'yan ƙasa ke na magance matsalar magudin zaɓe, kana ganin zai tasiri?
Wato sai a tambayi 'yan majalisa waɗanda suka kawo wannan shawarar cewa a yi hukuncin ɗaurin shekara 20 ga duk wanda aka samu wato da laihin sata akwatin zaɓe. Waye ke wa aka sata ma akwatin zaɓen? Don wa ake sata akwatin zaɓe? Waye ke sa a saci akwatin zaɓe? Shi yasa nake ce ma duk dokokin nan ba don talaka ake yin su ba. Inda da gaskiya ne dokokin nan don jama'a ake yin su, sai a ce duk kuma shi ko dan majalis, duk wanda dan siyasar da ya sa an ka yi sata akwatin zaɓe, don an san talaka bai sata akwatin zaɓe don ba abin da zai yi da shi, ba kuɗi ke cikin akwatin zaɓe ba, ba abinci ke ciki ba, don haka talaka bai da wata lalura da akwatin zaɓe. Abin da ya kamata a ce duk wanda ya sa talaka ya saci akwatin zaɓe, shi ko ga nashi a in an ɗaure mai sata akwatin zaɓe wanda an ka sata don shi, wanda wannan talakan ke goyon baya, wanda ya sa wannan talaka ya ɗau akwatin zaɓe, shi ko a ɗaure shi shekara 50, kuma a hana shi har abada kashe ko matakarar zaɓe. Inda sun san ba ƙarya ba ce, ba yaudara ba ce. Menene na cewa a kama ɗiyan talakawa don sun saci akwatin zaɓe? Don me za ɗan talaka zai saci akwatin zaɓe? Yaushe ne aka taɓa zaɓen da ɗan sanata ko ɗan minista ko ɗan shugaban ƙasa ko ɗan gwamna ya ɗauki akwatin zaɓe? Ba a maganin ɗiyansu.
Ba ka sanin ɗiyansu da matan waɗannan manyan mutanen sai ran da an ka ci zaɓe, ran da duk za a rantsar da su, ran nan za a wace ɗiyan talakawa, ran nan ƴaƴansu za su zo da matansu su yi tsaye a zaɓe a rantsar da su. Don haka don me za a ci amanar ɗiyan talakawa a ce kar su ɗauki akwatin zaɓe?
Eh, to amma mun ga ai su ƴaƴan talakawa me zai kai su za a ɗauka akwatin zaɓe bayan sun san ba daidai ba ne, ko ba su ne za su ci moriya ko za a zaɓa a wannan zaɓen ba?
Abin da ke kai su shine yaudara da talaucin da an ka kakaba ma talaka na ƙarhi da yaji, da in ka nuna mai ₦1,000 shi na iya zuwa ya ɗauko ma akwatin zaɓe, saboda ka maƙa mai talauci na ƙarhi da yaji. Masu mulki su talaucin nan na Najeriya ba na Allah da Annabi ba ne. Masu mulkin nan su suka kawo talaucin nan, shi yasa ɗan talaka saboda talauci yake zuwa a bashi kuɗi ya sace akwatin zaɓe. In za a yi dokar ɗaurin shekara 20 ga mai sata akwatin zaɓe, tabbas a tanadi wani hukunci ga duk wanda ya sa an kai sata akwatin zaɓe, kuma duk jama'iyyar da ma an ka sace akwatin zaɓe a madadinta, to wannan jama'iyya kawai a nuna cewa ta faɗi zaɓe tun daga wannan ranar. Idan da gaske ne aka sa dokokin, su 'yan majalisa su sa wannan doka inda gaske suka.
Shirin Idon Mikiya ne ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata da kuma gidajen rediyon Vision FM. Lokacin hutawa yayi, idan muka dawo za mu ci gaba da duba sauran batutuwa da suka rage mana a ciki, har da yunkurin kariya ko ba da goyon baya da waɗansu 'yan kudancin Najeriya aka ce suna yi masu Sunday Igboho da Nnamdi Kanu, duk da kuwa tsananin laifin da ake zargin wa Najeriya da bai kamata a ce a daidai wannan lokacin ana ba su wannan goyon bayan ba. Sai a dakace mu.
Babbar Magana. Gidan talabijin na Farin Wata ya shirya tsaf domin kawo muku shirin Babbar Magana. Babbar Magana shiri ne da masu faɗa aji da masu ruwa da tsaki kan tattauna a cikin shirin. Shirin da zai riƙa tsifa akan al'amura, sannan kuma shirin zai warware zare da abawa akan mahimman batutuwan da suka shafi tattalin arziki, tsaro, siyasa, shugabanci, kasuwanci, kiwon lafiya, zamantakewa da sauran mahimman al'amura da ke faruwa na yau da kullum. Kalli shirin Babbar Magana a wannan tasha na Farin Wata sha kallo. Babbar Magana shiri ne daidai da bukatunku.
To madalla, shirin Idon Mikiya ne ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata da kuma gidajen rediyon Vision FM. Malam Nasiru, maganar ɓallewar ƙasa da yunkurin da waɗansu suke yi ga alama ta shiga gadan-gadan maganar siyasa ce, kuma siyasar nan ta zaɓen shugaban ƙasa na shekara ta 2023. Ka yi mamaki cewar wanda da suka ɓoye yanzu sun ma fito fili suna ƙoƙarin karewa ko kuma nuna goyon baya akan abubuwan da Nnamdi Kanu da Sunday Igboho suka yi wa 'yan Najeriya, musamman ɓangaren gwamnati da ɓangaren tsaro, inda aka kakashe mutane, aka ƙone dukiyoyi, aka kashe dabbobi, aka kori mutane daga wasu yankuna zuwa yankunansu?
To, babu wani abun mamaki, tunda idan da waɗannan mutanen da gaske suke yi, su shugabanni ne, abubuwan da Sunday Igboho ya yi a kudu maso yamma da kuma abubuwan da shi Nnamdi Kanu ya ta yi, wanda ya sa aka riƙa cinna wa mutane da gidajensu wuta, aka riƙa ta'annati iri-iri a wannan ɓangare. Amma sai aka zo yanzu yau ƙungiya irin ta Ohanaeze har sun fito suna cewa idan an kai shi kotu suna da sha'awar zama a gurin don su ga irin hukuncin da za a yi masa. Haka basaraken gargajiya Olo na Iwo, wato shi Abdulrashid Akanbi, ya rubuta shugaban ƙasa saboda wato tsabar jan ido da kuma ganin cewa da reni, tunda wannan reni ne ma yau shugaban ƙasa, kuma kamata a ce shugaban ƙasa ya sa an kamo wannan oba ɗin domin ya faɗi da shi da suwaye suke wannan shirye-shiryen, domin irin rayukan da Sunday Igboho ya sa suka mutu a Sasha, a wurare da yawa a cikin ƙasar Yarbawa, waɗanda ya kamata a ce an bi kadinsu, an nemo musu haƙƙinsu. Amma wai har yana da zai iya rubutawa ya sa hannu ya ce shi ne yake neman afuwa ga wannan mutum. To kaga kuwa idan ba a ƙila mai ci gawayi. Saboda haka tilas shugaban ƙasa fa yanzu ya tashi tsaye. Waɗannan mutane zancen waya ji tsoron su kamar yadda ya saba jin tsoron mutanen kudu maso yamma da mutanen kudu maso gabas, a je wasu na ta zuzzuga shi cewa yin kai haka ƙasa za ta ɓalle. To ai su ba ƙasar suke so ta ɓalle. Kuma ya kamata a samo su a durƙusar da su a gaban shari'a, su yi bayanin da waye da waye a cikin wannan tsarin.
Tunda tsari ne da yake shiryayye, kuma sun yi amfani da waɗannan 'yan banga su yi wannan abin domin su cimma burinsu na samun shugabancin Najeriya. Sun san cewa dama idan an zo aka yi irin wannan barazana, shikenan sai a saki. Sun gani da an yi, kuma yanzu suke ganin za a iya yin irin wannan su ci riba.
Aminu, na ga bayanai daban-daban da ke hitowa daga wato jami'an tsaro, musamman DSS, wanda su ne ke gudanar da wannan bincike na kwakwaf akan zarge-zargen laifukan da barnar da Nnamdi Kanu da Sunday Igboho suka tafka a yankunansu da suka yi fafutukar cewa za su balle daga cikin Najeriya. Kamar Sunday Igboho, an kawo bayanansa a wurare daban-daban da yake cewa suna da makamai, su za su yi amfani da makaman nan wurin 'yantowa kansu. Suna kira a tattara kuɗaɗe, in mutum bai san inda zai nemo bindiga ba, su sun san inda za su nemo bindiga su saya a saida ma mutane domin su fito su yaƙi Fulani, su yaƙi tauyewar da ake masu, su nemi kafa tasu ƙasar domin su yi wala su kare kansu da kansu. Ina ganin irin waɗannan bayanan masu yawan gaske da ranaku da lokuta da fayafan bidiyo da Sunday Igboho alal misali ya fitar, duk jama'an tsaro suna tsatsarawa, suna bayyana su kamar su ne hujjoji da 'yan ƙasa da suka gani hankali ya tashi cewa anya wannan abun inda ba a murƙushe su ba tun yanzu, ai ba a san irin barnar da watakila za a jinjina al'ummar ƙasar Yarabawa za su yi wa sauran al'ummar ƙasa da ke ɓangaren su ba ko?
To, magana gaskiya, da farko ma dole a jinjina wa su jami'an tsaro na farin kaya, domin kuwa sun nuna ƙwarewa wajen tafiyar da aikinsu, wanda yake da yawa mutane ba su tunanin za a je a kai wa shi Igboho wannan farmaki a wannan lokaci ba. Kuma sun bi abin, sun bi diddigi, sun bi abin har aka je aka yi samami, za su samu wannan nasara. Kuma a wannan samaman da suka je ne har aka gano cewa eh lallai Igboho ɗin nan ba ƙaramin ɗan ta'adda ba ne, sakamakon irin abubuwan da aka gani a gidansa da kuma irin mutanen da aka riga aka kama. Kuma sannan wannan bayanin da suke ta samu shi kan yana da nuna ma wato 'yan Najeriya da ma duniya cewa su wani irin mutane ne, wane ne shi Igboho ɗin, da kuma irin bayanai da aka samu akan shi Nnamdi Kanu yana nuna cewa wani irin ɗan ta'adda ne ma shi kansa. Kuma idan muka ɗauki muka duba irin mutanen nan guda biyu, za mu iya ganin cewa kamar tamkar dukkan su 'yan ta'adda ne, kuma suna da aƙida iri ɗaya ne. Saboda Igboho so yake kafa ƙasa ta Yarbawa, shi kuma Nnamdi Kanu shi ma yana so ya kafa ƙasa ne ta Igbo. Kuma dukkaninsu ƙoƙari suke suna ganin suna zuga matasansu, suna kuma aiki da mutanen yankin da sauransu, nuna musu mahimmancin a higa a wannan ta'addanci domin ga cewa an raba ƙasa. Sannan akwai maganar da suka fito, wato ta fara fitowa daga ɓangaren su al'ummar Igbo, wani ke ƙungiya ce ta nuna cewa za ta yi amfani da ƙwararrun lauyoyi da kuma masana sha'anin harkar shari'a waɗanda za su sa ido akan ita kanta wannan shari'a da za a yi wa Nnamdi Kanu. Na ji daɗin irin martanin da ita kanta gwamnatin tarayya ta maida musu, wani ta maida musu da yaren da su ma za su fahimta. Ministan shari'a Abubakar Malami ya gaya musu cewa ya ji daɗin wannan tsari da suka ɗauka. Wannan ya nuna cewa su ma da gaske suke suna son su bi kadin wannan shari'a, kuma wannan ya nuna cewa su ma suna son tabbatar cewa an yi adalci, tunda har za su ɗauko ƙwararru masana shari'a kuma ƙwararru lauyoyi wanda za su bi wannan shari'a. Kuma wanda ya ce wannan ya nuna cewa eh lalle su ma ba sa tare da wato wannan haramci da wato sun yadda ba su yarda da wannan ƙungiya ba. To ka ko idan aka tafi hakan aka yi wannan shari'a, dole za a bi ta, kuma shari'an za ta yi halinta, shari'a za ta yi kyan kai. Nan ne bisa hujjojin da ake da su a ƙasa za a gane su wane ne wane ne Igboho, sannan wane ne Nnamdi Kanu, wanne irin laifuka suka tafka, sannan wane irin barazana suka yi ga haɗin kan ƙasar nan, sannan kuma wani irin hukunci za a yi kamata a yi musu, sannan kuma wani hukunci aka yi. To da Najeriya da kuma sauran ƙasashe na duniya da suke sa ido za su fahimci cewa eh lallai Najeriya an yi adalci a wannan shari'ar da aka yi, kuma an yi hukunci, kuma akwai buƙatar cewa tsaya a yi shari'an nan kuma a yanke hukunci daidai da yanayin da ita doka ta tanada da kuma kundin tsarin mulki na Najeriya.
Gade na ga bayanai ana ta tattara su akan abubuwan da Igboho da Nnamdi Kanu suka yi a ɗan tsayin watanni ko shekaru da suka yi suna wannan taɓargazar. Wato ba ma abu ne ke ɓoye ba ne, abu ne da ya fito cikin kafofin watsa labarai, fayafan bidiyo, fayafan audio da sanarwoyi da suka ba da, hatta da gidan rediyon da Nnamdi Kanu suke amfani da shi, duk yana zuga mutane a kashe, a ƙona, kuma an aiwatar. Shin ire-iren waɗannan abubuwa idan ana ƙoƙarin cewa wai za a sa ido, sai a ga kamar 'yan ƙasa ana so a kare ƙarya ne, ko kuwa ana so a hana dokokin ƙasa aiki, ko ana so a yi ma ɓangaren gwamnati ko jami'an tsaro barazana ne cewa akwai wata ko wani makirci da ake nema a yi a hana doka yin aikinta, domin wannan abun ya zama izina kada wasu su sake shiga riga ta 'yan banga, ta 'yan neman raba Najeriya.
Faruku, rubuta ka aji.
Zai yi matuƙar wahala ƙwarai da gaske ga wannan gwamnatin ta hukunta Sunday Igboho da Nnamdi Kanu, domin babu wani Sunday Igboho, babu Nnamdi Kanu. Makirci ne na waɗansu mutane manyan 'yan siyasa da jigajigan masu faɗi a ji na Najeriya waɗanda ke zaune a wannan ɓangare, waɗanda ke da ra'ayi na siyasa idan 2023 ta zo. Duk abin da kaga waɗannan mutanen suna yi tare da sanin waɗannan mutanen masu cewa dattijan wannan wuri ne da kuma gwamnonin wannan ɓangare. Tun sanda wannan Sunday Igboho da Nnamdi Kanu suka fara ɓatancin da suke yi, baka taɓa jin gwamnonin kudu sun yi taro sun faɗi wata magana ta cewa sun yi Allah waddai ko kuma su ji daɗi ba, ko kuma dai wani taro dai ko ma wani iri dai game da wannan abu ba su taɓa yi ba. Amma ana kama shi Nnamdi Kanu, ana kai hari wajen kamo Sunday Igboho, gwamnonin kudu suka yi mitin. Yanzu daga wannan lokaci zuwa yanzu so uku kenan suna mitin cikin wata 2. Kaga wannan ya nuna cewa dama soye da zomo ne aka yi laba. Abin da yasa na ce maka gwamnati ba za ta ɗauki wani mataki ba, saboda gwamnatin nan an riga an san halinta, kyan wallami ce, an rena ta, kuma ana ƙaulin bila amalin cikin wannan gwamnatin. Kada mu manta, gwamnatin nan ta fito ta ce ma 'yan Najeriya sun san waɗanda ke ɗaukar nauyin 'yan Boko Haram, kuma za su buga sunayensu duk 'yan Najeriya su gani, wanda suka ce financiers na terrorism a Najeriya.
Wato masu ba da kuɗi.
Masu ba da kuɗi ana ɗaukar nauyin wannan ta'addanci da ake a Najeriya. Shiru, ko mutum guda ba a faɗi ba har yanzu. Suka fito suka ce duk abin da ke faruwa na satan mutane da ta'addancin da ake yi a dazuzzukan nan, akwai waɗansu manyan mutane waɗanda gwamnati ta gano su, kuma za a buga sunayensu kowa ya san su. Shiru, ba a faɗi kowa ba. Aka dawo aka ce abinda su 'yan Nnamdi Kanu ke yi, an gano waɗanda ke ɗaukar nauyin waɗannan mutanen, kuma an bankaɗo, kuma za a zo a faɗa duniya ta jiya. Shiru. Saboda haka mutane sun gane cewa wannan gwamnatin da gwamnati ce ta baya, da yanzu an gudanar da duk abin da za a gudanar da akan waɗannan. Kuma abin da yasa na ce maka wato babu Sunday Igboho ciki, babu wani Nnamdi Kanu ciki, gwamnonin nan ne da waɗanda ke kiran kansu dattijai na kudu, na ƙasar Yarbawa da su kansu na ƙasar Ibo.
Amma kana nuna mun gado waɗannan mutane ko gwamnoni ko waɗannan dattawan ko masu faɗa a ji a wancan ɓangarori na al'ummar Ibo da al'ummar Yarba sun fi ƙarfin doka ta gwamnatin tarayya kuma ko dokar Najeriya, kuma zai iya yin barazana ga shugaba Buhari ya ɗauki mataki a kansu idan tabbas an samu hujjoji da ke danganta su da miyagun ayyukan da Nnamdi Kanu da Igboho suka tafka a cikin Najeriya?
An samu hujjojin da suka kama waɗansu daga cikinsu da satar kuɗaɗen gwamnati ƙarƙashin wannan gwamnatin mata Buhari, komi ba a yi musu ba. Saboda haka sata kuɗin gwamnati ya fi sauƙin hukuntawa da wannan ta'addancin da ake cewa ana yi. Kuma Faruku, 'yan Najeriya, wato abin da yake abin murna da abin jin daɗi shine jin cewa 'yan arewa sun gane bakin zare game da wannan. A duk lokacin da 'yan kudu suka zaburo, ko Yarbawa ko Ibo, yanzu suka ce a raba Najeriya, 'yan arewa na cewa eh, a je a raba. To wannan abun shi yasa abun ma yake taushi, ba wai matakan da gwamnati ke ɗauka ba. Sa'an nan Faruku, zamanin Obasanjo ya yi mulki shekara 8 a Najeriya, baka taɓa jin Yarbawa sun hito sun ce a basu ƙasar su ba a raba Najeriya ba. Jonathan ya yi mulki shekara 6 a Najeriya, baka taɓa jin magana Biyafara ta taso ba. Biyafaran nan ta fi shekara 50 ana tawanta, tun zamanin Ojukwu da yaƙin basasa da aka yi akwai Biyafara, kuma ba a bar maganar ta ba. Amma Jonathan na cin zaɓe an kai shiru, Biyafara ta yi kwana ta ɓace. Amma yanzu ɗan arewa na cin zaɓe, shi kuma Biyafara ta sake dawowa. Saboda haka 2023 na zuwa sai ga Yarbawa su ma sun taso a raba ƙasa. Domin me? Saboda a yi mazurai da barazana, arewa ta ji tsoro ta ba da mulki. To kuma idan mulkin nan A demokuraɗiyya ake yi, dangwalawa ake a yi zaɓe, kuma wanda ya kowa yawa shi ke cin zaɓe. To ina mamaki yadda wani zai zo ya ce dole sai an bashi zaɓen. Shin dole a bar zaɓen ne ko a'a wani ɓangare da baka so ya ci gaba da mulki kai ya tsaye da ɗan takara dole a baka, ko wace irin demokuraɗiyya ce za a shirin yi yanzu?
To Malam Nasiru, mu shiga maganar mulkin ƙasa da kuma rarraba arzikin ƙasa. Ana ƙalubalantar ofishin mataimakin shugaban ƙasa Farfesa Yemi Osinbajo, wanda shine shugaban majalisar kula da tattalin arziki ta Najeriya, da yin waɗansu ƙulle-ƙullen da za su karya lagon tattalin arzikin Najeriya, musamman na ɓangaren arewa, domin yunkurin da aka ce kwamitin da ke sayar da hannun jari ko kamfanonin gwamnati ya fara yi na sai da kafofin bayar da wutar lantarki a Kalaba da Ihobo da Olorunbo da Omotosho da Geregu da dai sauransu, wurare dai guda biyar. Na ga ƙungiyar matasa ta arewacin Najeriya tana yi wa Osinbajo gargaɗi ta bakin Malam Abdulaziz Suleiman, kakakin wannan ƙungiyar, da ke cewar sun gano wata munakisa ce na karya lagon ko ƙara karya ƙarfin tattalin arzikin arewacin Najeriya. Akwai hujja a yi wannan zargin kwa?
Akwai hujja, Umaru, saboda a shekarar 1999 lokacin da Obasanjo ya karɓi mulkin Najeriya, shi ne ya fara ƙirƙiro da wannan harka ta sai da hannayen jarin gwamnati su zama na 'yan kasuwa. Kuma me ya faru a lokacin? An cuci arewa fiye da yadda baka zato, saboda su a can sun riga sun yi shiri, sun kulle kuɗaɗensu sun ajiye a gefe, jira suke dama ranar ta zo. Irin kamfanonin da a lokacin aka kaɗa wa ƙararrawa sun haɗa da Nicon, wato kamfanin inshora, da Nigeria Re, shi ma na inshora, da NAHCO, da kamfanoni irin su Niger Dock, ka gane ko? Sannan akwai su kamfanin jiragen ƙasa na Najeriya, Nigeria Railway Corporation. Sannan akwai kamfanonin sadarwa na Nitel da Nipost, har na aika takardu kenan, wasiƙu, duka suna ciki. To kaga a duk wannan rabon da aka yi, saboda mutanen arewa ba su san ana wannan kullum ba, ba wanda ya tattara kuɗinsa ya ajiye ana jira lokacin ya yi a siya. Kuma da aka zo aka kaɗa waɗannan kamfanoni ƙararrawa, irin karya su da aka yi na hannun jarin, yanda wato za su saye su kamar ma kyauta aka ba su. Saboda haka za su ci gaba da mallakar ƙasar ta hanyar tattalin arziki. Sun riga sun danne ɓangaren arewa. Kuma yanzu abin da shi mataimakin shugaban ƙasa yake so ya yi shine kawai ya ɗora a inda Obasanjo ya tsaya, su ƙara ɗora ginin, ko mutanensu sun riga sun samu kuɗi mai yawa saboda waɗannan kamfanonin da suke gudanarwa. Saboda haka abu ne wanda ya kamata a zira ido, a sa ido sosai, da 'yan majalisa da shi shugaban ƙasa da duk wanda ya san abin da yake yi, a tashi a sa ido a ga yadda za a yi. Idan har ta kai sai an sai da waɗannan kamfanoni, to mutanen arewa su daina yin kurum, su ma su nuna sha'awa, su je su sami yadda za su yi a haɗa a ga an sai irin waɗannan abubuwa.
Aminu, magana sayar da hannun jari ko kamfanonin gwamnati ya daɗe yana kawo cece kuce a cikin Najeriya, amma kuma bai hana aka ci gaba da yi ba. Kuma koke-koken da ake cewa karya su ake, gwanjo ne ake yi. Akwai lokutan ma da kusan kyauta ake ba da ko kuɗin ma ba a biya. In ma za a biya kuɗin, sai a je wani ɓangare na banki a an wani kuɗi aro ko wani bashi da na wandaka ko cuwa-cuwa, za a haɗo kuɗi domin dai a biya da sunan cewa an biya, amma a zahiri kuɗaɗen nan ba su ma kai ga asusun gwamnati ba. Shin idan akwai sauran matsaloli a baya, me ya sami gwamnati za ta sake shiga gaba kuma ta ce za ta sake fitar da waɗansu kamfanonin a sake yin gwanjon su irin wancan?
A gaskiya na yi mamaki da na ga gwamnati ta dage akan ganin cewa an yi gwanjon kadarin gwamnati, musamman kuma ganin irin abubuwan da suka faru a baya. Lokacin da ita kanta wannan gwamnatin ta zo, ta nuna cewa an yi kurakurai da yawa akan yadda aka yi gwanjon kayayyakin gwamnatin, wanda yake ba a bi tsarin ma da ya kamata ba. Musamman idan muka ɗauki kamar NEPA ɗin nan kanta, an sayar da wato kamfanin NEPA kusan ga bangarori daban-daban na wasu mutane aka saida wa suke kuma 'yan kasuwa ne, wasu kuma suna cikin kanta gwamnatin, wasu kuma sun haɗa baki tsakanin waɗanda suke da wato faɗa aji a cikin gwamnati da wasu 'yan kasuwa kai wannan abu. To bisa binciken da aka zo aka daga baya, sai a gano cewa maimakon ma da a ce a sai da wannan ayi gwanjan nan, to gwanda ma a bashi a hannun gwamnati, saboda kuɗin da gwamnatin ta samu da kuma kuɗin kusan tamkar ma kamar asara ce aka yi. Kuma bayan hakan, Kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba. Yawanci ko ƙasashen da suka ci gaba, abin da ake so idan an wato idan gwamnati ta ga cewa wasu kadarorinta ba za ta iya tafiyar da su ba, ko idan ta basu tana tafiyar da su ne kamar tamkar asara, to sai a sai da ɓangaren 'yan kasuwa wanda ke su za su fi inganta wannan abun, inda suna neman riba ne, kuma za su fi samo wa mutane wato bukatunsu akan wannan abun, cewa abun ya zama yana da muhimmanci, abin da aka so kenan. To amma mu a Najeriya ya samu sabanin hakan, sai ga maimakon a ce idan an sayar da su din an zo an inganta su, sannan kuma an amfana da su a ƙasa, sai ga hakan ya gagara. To wani yana ɗaya daga cikin abubuwan da su kansu matasan, wato gamayyar matasan nan na arewa, bisa ga la'akari da abubuwan da suka faru a baya, kuma suka ga cewa ko a wancan ɗin da aka yi, kamar yadda Malam Nasir ya faɗa, wato ba a yi wa ɓangaren arewaci adalci ba akan yadda aka sayar da gwanjan kayayyakin nan. Kuma a daidai yanzu ana ganin wanda ma aka ɗorawa alhakin ya tafiyar da wannan aikin ba lalle ba ne ya yi adalci wurin tafiyar da wannan abu. Sannan idan ban manta ba, hatta da wannan kamfanin na inshora ɗin nan, binciken da wanda aka zo aka ci, wanda ya ke shugabancin wannan hukumar aka zo aka cire, wato Professor Usman Yusuf, kusan ana ganin wata balakala ce ya gano wanda yake an yi wani an cuci ɓangaren arewa, ya nemi a gyara wannan abin da ya ci shi kenan. Wanda ke kamfanin na inshora sai a gano su wasu jigajigan al'umma suka fito daga yankin kudancin Najeriya su suka mamaye wannan abubuwan, wato ba a yi tsarin da kowane ɓangare na ƙasar nan zai amfana ba. To kaga yana ɗaya cikin abubuwan da ake ganin cewa ya kamata idan ana son a yi abu wanda zai amfani al'ummar ƙasa duka, to a dinga warware matsaloli da ake da su a baya, kuma a dinga yi kowane ɓangare adalci ko a yi da shi.
Mun gade akwai da za a yanzu a yi wani gyara ganin irin taɓargazar da aka yi a baya da yawan gaske, kuma ta riga ta sha, domin hatta da matsin lambar da aka yi wa Buhari a wa'adinsa na farko cewa a duba koke-koke na maganar sayar da hannun jari ko kamfanonin gwamnati, an tafka badakala, an nuna son kai, amma har yanzu ba a yi komai ba, sai ma ƙara gwanjantar da waɗansu kamfanonin wutar lantarki za a yi.
Wato ɓannar da aka yi ma arewa a cikin wannan harka ta sai da ƙaddarorin gwamnatin Najeriya, ai yana da wahala arewa ta farfado ko ta gyara wannan ɓarnar da aka yi mata shekara 50 ma masu zuwa. Obasanjo a lokacin da yana shugaban ƙasa shi ya kafa tushen yadda za a wargaza tattalin arzikin arewa, shi ya kafa tushen yadda za a kashe masaku a arewa. Masaku a arewa da Kano da Kaduna kawai suna ɗaukar aƙalla fiye da mutum 20,000 aiki. Duk waɗannan mutane suka rasa aiki, aka sai da masakun nan, mutane Yarbawa suka zo daga Lagos suka saye kamfanonin nan, madadin ma a tashe su su ci gaba da aiki a nan arewa, sai aka kwashe karafan aka koma da su Lagos.
Amma mun gani ana barin su arewa tun da kamar kudanci sun fi wutar lantarki da kuma masana'antun da za a sarrafa waɗannan na'urori da aka saya.
Duk wannan samar da wutar lantarki aikin gwamnati ne. Da gangan aka hana wutar lantarki ta yi ƙarfi arewa, ai ba wai ai mafi yawa a lokacin arewa ma ke samar da wutar lantarkin daga Kanji da Shiroro da Jabadam da sauransu, amma aka hana wutar lantarki ta yi ma yi ƙarfin a arewa. Kuma saboda gata, wato Obasanjo bayan an kashe NEPA, an kashe wutar NEPA a arewa, sai aka sa na'urori na samar da gas a duk yankunan da ke masana'antu na ƙasar Yarbawa, ana samar da wutar lantarki yadda ya kamata. Obasanjo ne fa yasa aka zo daga kudu aka ciccire, tunda an san cewa noma shine washe tushen tattalin arzikin arewa, kuma an ga irin gudunmuwar da Rima Basin ke basuwa wato wajen samar da noman rani. In ka je Talata Mafara har zuwa Gwaranyo, jihar Sokoto da Katsina, da kaga yadda ake samar da abinci a wannan lokaci. Amma Obasanjo yasa aka je duk bututun da ke ba da ruwa na noman ranar da aka cire su, 'yan arewa na kallo, kuma 'yan arewa na cikin gwamnatin shi ba wanda ya ce komai. Ajaokuta ita ce babban masana'anta a arewa, Obasanjo ya fara kashe ta, Jonathan ya zo ya ida kashe ta. Tashar Baro ta jirgin ruwa wadda shugaba Yar'Adua ya sa a yi, a wadda za ta jawo kogi jiragen manyan jiragen ruwa su rinka zuwa arewa, Jonathan ya kashe wannan tasha ta Baro. Dam ɗin da za a yi a Mambila, kana ji lokacin da Fashola cikin wannan gwamnatin ta Buhari yana minista ya ce an kusan gama dam, sai da aka naɗa ɗan arewa ɗan jihar Taraba, wato injiniya Sale Mamman, shi ya zo ya ce ai ko share wurin ma ba a yi ba, balle ma a fara aikin. Kaga 'yan arewa suna ji suna gani, kuma tare da sa hannunsu aka kashe arewa, aka kashe mata tattalin arziki.
To saboda ƙarancin lokacin nan za mu dasa aya a shirin na Idon Mikiya a wannan rana. A madadin Shu'aibu Mungadi da Aminu Ɗahiru da Malam Nasu Zahraddin, Umar Faruk Musa ne ke muku fatan alheri da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Muna nan a yanar gizo kamar da aka saba, www.farinwatatv.ng, ko kuma a YouTube idan aka rubuta Idon Mikiya za a kuma gan mu can kamar da aka saba. Mu huta lafiya.